Daina yaudarar kanku akan soyayyen mutumin da kuka tabbatar bai da kishin al'umma. Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara da ma sauran musulman duniya masu ɓata lokacinsu akan soyayyar Mr. Sniper wanda suka san cewa baya da kishin al'ummar jihar Zamfara. Da farko tun yana gwamna muke cewa mutane mutumin nan baya ƙaunar al'ummar jihar Zamfara, saboda duk wani abu da zai kawo al'umma ci gaba ko sassauci ko kuma ya kawo wani abu na farin ciki a jihar Zamfara ba ta shi yake ba. Abubuwan da ya sa wa gaba su kawai yake yi ko da yaushe. Daga farko abubuwan da gwamnatin yanzu ke yi kuna kushenta, kuna kuma ɗauko abubuwa kuna yaɗa a kanta. Gwamnatin da ta shuɗe baya wacce kuke goyon mu baya a yanzu ba ta yi kwatancin waɗannan abubuwan ba. Da farko mutumin nan yana ministan tsaro a yanzu, gwamna kuma yana gwamna a yanzu. Shi da gwamna kowa yana da girman da wani zai iya samun wani in har da gaske yake yi domin kawo wa jihar Zamfara sassauci. Daga farko kuna suka gwamnati akan bai taba zuwa ya je isko ministan tsaro ba, to ministan tsaro ne zai zo ya same shi. Gwamna yana da girman da ministan tsaro zai iya samun shi, ministan tsaro yana da girman da gwamna zai iya samun shi. Duniya ta shaida ta ga zuwan gwamna wurin ministan tsaro akan tattaunawa ta yadda za a kawo wa jihar Zamfara sassauci akan matsalolin tsaron da ake samu. Ba wani serious action ko kuma goyon baya da ya ba wa gwamnati tun daga wannan lokacin ba taba ganin wata hubbasa ko kuma wani yunkuri da ya yi na kawo sassauci ko kawo wani agaji a jihar Zamfara ba. Gwamna ya tashi ya ɗauki kafa ya je a rana guda, ya je ya samu shugaban sojojin Najeriya Christopher, ya tattauna da shi. Bayan tattauna da gwamna ya yi da shi, ya sanar da manema labarai. Daga nan kuka fara ɗauko hotunan Mr. Sniper da Christopher kuna yaɗa. Ba fa gasar hotuna muke yi ba, in gasar hotuna ne mun san cewa kun fi mu, saboda Mr. Sniper babu wani wuri da zai je ba tare da ya ɗau hoto ko ya yi selfie ba. Sannan ya je meeting da Nuhu Ribadu akan ta yadda za a ƙara yawaita tsaro a jihar Zamfara domin kawo sassauci abin da ke faruwa. Haka kuka ƙara ɗauko hotunan Mr. Sniper da Nuhu Ribadu kuna yaɗa akan cewa ai ya riga gwamnati tattauna da shi. Shin me amfanin haka? Mu fa ba abin da muke nema daga wurin shi kenan ba. Haka zalika gwamna ya ƙara zuwa ya tattauna da shugaban ƙasa akan neman a kawo sojoji a kuma ƙara yawaita tsaro a jihar Zamfara domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ke addabar talakawan jihar Zamfara. Kuka ƙara ɗauko hotunan Mr. Sniper da shugaban ƙasa na baya kuna yaɗa. Abin da zan tambaye ku a nan, wanda idan har kuna da amsa da za ku iya bada, ba zagi ko cin mutunci ko kuma cin zarafi ba, ku kawo. Shin hotunan da kuke yaɗa na Mr. Sniper da Christopher Musa da Nuhu Ribadu da kuma shugaban ƙasar Najeriya, ku kawo mana muhimman abubuwan da siyasa ya ziyarce su ko kuma muhimman abubuwan da ya tattauna da su akan matsalar tsaron jihar Zamfara ko kuma Najeriya gabaki ɗaya. Babu. Kawai sharhola ya ce irin wacce ya saba yi ta samun su su ɗauki hotuna ya ci gaba da yaɗawa na cewa shi wane ne. Amma mai girma gwamna ziyartar da ya yi wa waɗannan mutanen guda uku, Christopher Musa, Nuhu Ribadu da kuma shugaban ƙasar Najeriya, duka ya fito ya sanar da manema labarai muhimman abubuwan da suka tattauna da kuma matsayar da ya kai da su da kuma roƙo da ya yi a gare su na hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. Kun ga kenan zuwan da ya zuwa ne mai amfani, zuwa ne wanda ba ra'ayin kanshi ya kai shi ko buƙatarsa ba, ya je ne a zuwan talakawan jihar Zamfara domin nema musu sauƙi. Amma mutumin ku duk zuwan da yi yana zuwa ne ra'ayin kai ne, yana ɗaukar hotuna da su yana yaɗa a matsayin shi na ministan tsaro, ba a matsayin shi na mai nema wa ƙasa sassauci ko kuma nema wa ƙasa mafita akan matsalolin da ake ciki ba. Saboda haka ina ba ku shawara ku ƙara sanar da ubangidanku cewa ya riƙa tafiya mai amfani. Idan mun ga hotunan shi a social media mun fara query a kai, ku fito ku kare shi da cewa ga abubuwan da ya, ko kuma ya sanar da manema labarai ya tattauna da wani yau, ya yi meeting da shi, ga kuma matsayar da aka samu, ga roƙon da ya yi, sannan ga kuma mafitar da aka fara nema, ko kuma ga wani yunkuri da yake yi, ma'ana ga wasu sojoji ko kuma wata mahita da aka kawo za a yi a jihar Zamfara da ma Najeriya gaba ɗaya, domin hakan ya rataya a waya ne. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamna bisa ƙoƙari da hoɓɓasa da yunkurin da yake yi na ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar tsaro. Idan ba za ku manta ba, gwamnatin tarayya tana da damar da za ta yi tsaurara tsaro a jihar gwamna ko ba tare da amincewa gwamnan ba, ko ba da sanin gwamna ba. Gwamnatin tarayya za ta iya kawo ma'aikatan tsaro domin su zo su kawo taimako ko kuma agaji akan matsalar da ke faruwa. Amma gwamna bai da ikon da zai je ya samu sojoji ya ba su umarnin ku tafi jiha ta ala da matsaloli, ku je ku kawo agaji, ku je ku yi yaƙi, ku je ku yi waye. Gwamna bai da wannan Immunity, amma yana iya zuwa ya yi roƙo kamar yadda gwamnan mu ya yi, wanda duniya ta shaida mutum ne na gari, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda kuma yake so a kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara. To saboda haka ina ƙara kira gare ku da mai gidanku cewa ku yi don Allah, ku yi domin Allah. Akwai yawma tubula sara'ib, Allah subhanahu wata'ala zai tashe mu, zai tashe ku, kuma zai tambaye ku hujjar da yasa kuke ɗaure ƙarya gindi, zai kuma tambaye ubangidanku hujjar da yasa baya yunƙurin taimako ko kuma amfani da kujerar shi ko kuma abun da Allah ya rataya a wuyan shi bai sauke shi ba. Allah ya samu dace.